In ka ji kiɗa na gurmi, ka san wai Adam ya sauka a fili.
Kamar yanzu wannan noma ɗin da kiwo, inda za mawaƙa za su juya a ƙarar waƙarsu ta koma ɓangaren noma da kiwo, da mutane sun karɓa.
Taurarin Himma.
Sunana Abubakar Y Adam, haife ni a nan unguwar Rijiyar Lemo.
To ya aka yi ka tsinci kanka a harkar waƙa?
Ina da sha'awarta.
Wacce ce waƙarka ta farko da ka fara yi, shin waƙar soyayya ce ko waƙar siyasa ko kuma sarauta?
Waƙa ce ta soyayya.
Na'am, me ya ja hankalinka ka ga ya kamata a ce ka fara da waƙar soyayya?
To, abin da ya ja hankali na, na yi soyayya.
To kamar me waƙar ta ƙunsa kuma yaya sunan waƙar?
Dokin zuciya na haushi, gashi a yanzu na yi nadama, na rasa wacce nake so.
Masha Allah. A wace shekara ka fara yin waƙa?
Na fara waƙa a 2002.
2012 kenan.
Eh.
To daga wannan lokacin zuwa yanzu aƙalla waƙoƙin da ka yi, misali, duk da shekarun da yawa, na san aikin da yawa, misali waƙoƙin za su kai kamar guda nawa?
To, a taƙaice dai misali za su iya kai kamar 250 haka.
Na'am. To wace ce bakandamiyarka a cikin wannan waƙoƙi guda 250 ɗin?
Bakandamiya ta ita ce Wai Adam ya sauka a fili.
A'a, ka ce ka sauka a fili. To wani filin ka sauka, na jirgi ne ko kuwa na masoya ne?
Fili ne na masoya, tun daga ni ma a cikin gidan rediyon
Eh, Himma ko? Na'am. To kamar ya waƙar Ya sauka a fili yake?
In ka ji kiɗa na gurmi, ka san wai Adam ya sauka a fili. Allahu buwayi mai mini kyauta, kai kai ni ka ara mini dama. Adam ya sauka a fili.
Idan muka kalli ɓangaren zirga-zirga, shin waƙa ta taɓa sa ka ka bar jihar Kano ka tafi wasu jihohin ko kuma wata ƙasar ma domin yin waƙa?
Eh, gaskiya na bar Kano na je jihohin arewacin nan, daga nan ma dai har na tsallaka ƙasa na shiga Nijar ma.
Na'am. To Y Adam, a ce yanzu ka samu wata dama ta canza duk wani abu da yake a masana'antar Kannywood. Shin me kake ganin zaka iya canzawa?
To, abin da zan canza shine zan canza taswirar industry ɗin ma gabaki ɗaya.
Gaba ɗayanta.
Eh, in kawo mata ci gaba.
Kamar wani irin ci gaba?
Ci gaba domin yacce za mu yi gogayya da su sauran abokanan harkanmu na kudu da na sauran ƙasashe gabaki ɗaya.
Na'am. To wannan masana'anta ta Kannywood ta ƙunshi ɓangarori da dama. Ciki akwai film industry, akwai music industry. To shin a music industry wane ne madubinka?
Music industry, to gaskiya madubai gare ni sosai ma.
Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Masha Allah. To a film industry wane ne madubinka?
Eh, film industry wanda yake madubi na shine director M Sani Rasha.
Me yasa ka zaɓe shi a matsayin madubinka?
Saboda shi ne ya ɗora ni a hanyar, kuma shi ya nuna mani ita, shi ya fara dasa mani kyamara a harkar fim.
Masha Allah. To abin da ake kira tuwo na mai na, to fa yau shi za mu yi a wannan guri. Domin fa tuni darakta shi ma ya hallara a wannan fili, kuma kai tsaye za mu je ga darakta domin jin yadda.
Darakta M Sani Rasha.
Na'am.
Masana'antar Kano.
To ga Abubakar Y Adam ya ce kai ne madubin sa, shin a ganin ka me yasa ya zaɓe ka a matsayin madubin sa?
To, wannan ba zai rasa nasaba da irin gudunmawa da ake bashi ba, da kuma idan ya yi project ɗin shi na waƙa, mukan karɓa mu yi bidiyoyin waƙoƙin da ya yi.
Wato idan na fahimta, kusan waƙoƙin da Abubakar Y Adam yake yi, idan za a yi masa bidiyo kai ne a tsaye akan abubuwansa.
Gaskiya sosai ma kuwa.
To ya kake Na'am. To ya kake ganin yadda ayyukanka da nashi yake tafiya, shin ana tafiya yadda ya kamata ko kuwa?
To ai Wasa ne shi, ni gani yake ma kamar zuciyata yake kallo, saboda duk lokacin da ya aiki, ni na san kawai yadda ma bidiyon ta zai kasance.
To a matsayinka na darakta, wani kira ko kuma jan hankali za ka yi wa 'yan uwa mawaƙa irin su Abubakar?
To, ni kiran da zan musu na farko dai su ƙara ƙwazo, domin ita waƙa mutane suna amfani da waƙa wajen canja tunanin abubuwa sosai. So su dinga saka abubuwan da suke na ilmantarwa da faɗakarwa domin mutane su dinga fahimta yanayin yadda rayuwa take. Tunda waƙa ai hanya ce ta isar da saƙo. Kuma alhamdulillah yanzu duniya ta karɓi waƙa. Kamar yanzu wannan noma ɗin da kiwo, inda za mawaƙa za su juya a ƙarar waƙar su ta koma ɓangaren noma da kiwo, da mutane sun karɓa. Yanda ni na juya tunanin Kannywood, yanzu nake so in juya tunanin matasa su koma harkar noma da kiwo a fina-finai. To in Allah ya yarda za ki gani, dan akwai fim na musamman da na fara shirya shi ma kwanan nan wanda ya shafi ta sanadin noma da kiwo.
Masha Allah, ka ce wannan babban albishir ne ga manoma da makiyaya.
Ai program Wannan gidan rediyo shi ya ƙara min ƙarfin Na gano tunanin hakan.
Abin ya zo kansu. Ƙaimi, na'am.
Tunda misali matasa sun raja akan soyayya da waƙe-waƙe. To ta ina za ka jawo su
Su shigo wani abin daban kuma.
Sai basira ta zo mu. Tunda a wani fim, sunan fim ɗin ma Gasar Bana.
Masha Allah. Wannan fim da za a saki ake ta ƙoƙarin shishshirya shi da sakin sashi, mai dogon zango ne ko kuwa?
Mai dogon zango ne, zai tafi season 1 har 3 ma.
Dawowa gare ka. A ƙarshe, menene fatanka ko kuma me kake so ka ce wa 'yan uwa, musamman masoya da suke tare da kai?
Ina godiya, ina ƙaunar su.
Taurarin.